Shin ka san gwamnonin Arewa guda nawa ne suke ƙoƙarin shiga tsakanin rigimar Ganduje da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu?
Ai ko a rowa wata tafi wata. Kare ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Gwamnan jihar Borno kuma tsohon shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa Kashim Shettima ya ce shi da sauran gwamnoni suna aiki ta ƙarƙashin ƙasa domin kawo ƙarshen dambarwa da ke tsakanin gwamna Abdullahi Ganduje da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Idan ba ku manta ba dai, a ranar 8 ga watan Mayu ne gwamnatin Kano ta ƙirƙiri sababbin masarautu huɗu a jihar, abinda wasu da yawa ke ikirarin an yi ne domin rage ƙarfin mulkin Sarki Sunusi. A yayin da yake zantawa da manema labarai a wurin taron gwamnonin Arewa da aka gudanar a ranar Juma'an nan a Kaduna, Shettima ya ce gwamnonin ba su da ikon yin katsalandan cikin harkokin wata jiha, amma dai yana da sha'awar ganin an kawo ƙarshen rashin jituwar domin ci gabar al'umma. Kashim Shettima ya ce gwamna Ganduje da mai martaba Sarki Sunusi sun yi wa al'ummar Borno wasu karamci da yake alfahari da su. Inda gwamna ya ƙara da cewa gwamna Ganduje ya ɗauki nauyin karatun marayu guda 200 da Boko Haram suka kashe iyayensu tun daga firamare har zuwa jami'a. Sannan an samarwa yaran muhalli mai kyau, abinci, kuma suna samun ilimi ingantacce a ƙarƙashin wani shirin tallafi da gwamnan Kano ya amince da shi. A ɓangaren kuma Sarki Sunusi. Sarki Sunusi shine ya sada mu da Aliko Dangote a 2016. Sarkin ya ziyarci Borno, kuma bayan ya ga halin da ake ciki ya yi wa Dangote magana, kuma daga lokacin Dangote ya ziyarci Borno sau uku. Alhaji Aliko Dangote ne mutumin da ya fi kowa bayar da tallafi ga waɗanda rikicin Boko Haram ya shafa a Borno, kuma ba zan manta cewa Sarki Muhammadu Sanusi ne sanadi ba. A lokacin da yake gwamnan CBN, Sunusi ya kafa cibiyar koyar da sana'o'i a Borno a 2013. Sannan ya taimaka wajen sanar da duniya halin da muke ciki a Borno. Ba zan taɓa mantawa da tausayi da tallafin da Sunusi da Ganduje suka nuna al'ummar Borno ba. Haka yasa nake son ganin na yi sulhu a tsakaninsu. Sai dai kuma mu gwamnoni muna da wata ƙa'ida na rashin yi wa juna katsalandan, sai dai muna iya yin aiki a ƙarƙashin ƙasa domin ganin mun kawo sulhu a tsakani. Ba zan iya faɗa wa Ganduje yadda zai tafiyar da jiharsa ba, amma muna iya aiki a ƙarƙashin ƙasa don yin sulhu. Da izinin Allah, Ganduje da sarki za su koma su ɗinke wuri guda, in ji Kashim Shettima.
Gida gidan da ba Kano gurin mazaje.
Sunusi Lamido uban Kano.
Zakin sarki
ya wakilci tarihin san Kano.
Ya san mulki,
dole mai rawa yau da bazar Kano.
Cikin sauƙi
gayyatar ƙasashe bakin Kano.
Su san mulki,
Larabawa Turawa su zo Kano.
Jihar mu mai tsarki,
dan su samu tarihin gidan Kano.
Gidan mulki,
Malam Ibrahim da Abba sarkin Kano.
Wayo
daga kansa ya zuwa kan mai Kano.
Abdullahi
Sarki Alhaji Uba Malafar Kano.
Sai waliyin sarki Sannan
Sunusi na ɗaya. Alhaji Ado Bayero mazaje na jiya.
Sarkinmu na yau Sunusi shi ne na biyu, shi ne tawadar rubuta tarihinsu. Ku taho jama'ar Kano mu san ni'imar su, mun samu ribar kafar bikin nuna su. Ga babban alfahar ga tarihinsu, baki ne za su zo cikin murnar su. Mu karɓe su mu tarbe su da alkhairin su.
A tarihin 'yan Kano muna son baƙi.